Uncle J kashi na huɗu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tana da shekaru 5 mahaifinsu ya rasu, su kaɗai ne a gidan sai ƙannen babansu da yayye da suke taimaka musu da abinci da kuɗin kashewa, suke da yara suke kula da yara da kuma makarantar Islamiyya da boko har suka kammala karatunsu. Wannan shine takaitaccen tarihin Jannat Love. To back to story. Bismillahirrahmanirrahim. Godiya da yabo ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza cikin littafin Uncle J kashi na huɗu, wadda ya samu rubutuwa daga matar Ɗaya Shalelen Ɗaya. Ɗan Hamza uban Sadiq, baba ga Fatima, ya karanto muku shi. Tana shiga cikin makarantar aka fara tare latti. Allah dai ya taimake ta ba za ta ci dukan Malam Nura ba, saboda kowa ya san Malam Nura mugu ne, bai iya duka ba. Tana shiga cikin ajinsu ta wuce da sauri, domin yanzu hadda suke saboda saura wata 3 su kammala su yi sauka. Karatu suka ci gaba da yi da kwanciyar hankali har Malam Aminu ya shigo cikin lokacin da ya shigo ajinsu domin amsar haddan da ya ba da. Jannat ita ce ta fara tashi ta farko, ta fara miƙawa, ta fara rero karatun Ƙur'ani mai daɗi cikin muryarta mai daɗi da ya haɗu da daɗin Ƙur'ani, sai ya ba da wani irin daɗi na gasken gaske. Tana karatun Suratul Anfal. A haka kowa ya biya nashi shafi 2, dama masu saukar mutum 15 ne, matan da mazan mutum 15 ne, maza 5 mata 10. Ana tashi kuwa bata tsaya wasa ba, ta tafi gida inda ta iske kiran Wahid har uku tare da saƙo 2. Tana shiga kuwa ta duba saƙon ɗin. Jannat Love, na san kina Islamiyya, don Allah ki ci gaba da karatu, ki dage, ki yi karatu mai kyau, duk da na san baki da wasa. Na biyun kuwa, I love you, I love you, kawai ina jinki a jikina ne. Murmushi ta yi tare da maida masa da na gode sosai. Wannan kenan. A gefe guda kuwa a can cikin gida, sai da yarinyar da Jalal ya zo da ita ta yi kwana 2 a cikin gidan a ɗakinsa, sannan ya fidda ita ta tafi. Duk wannan lokacin da take gidan ɗin, jiya yana gida baya fita kwata-kwata. Idan yi sallar isha yana tare da momi har zuwa ƙarfe 9:30 zai tafi da indomi ya bata ta ci. A haka suka yi kwana 2. Momi ta fara murna yaronta ya shiryu, har ƙara ƙaimin sadakanta ta yi da addu'a domin jin daɗi. A kwana a tashi babu wuya a gun Allah. Gashi daɗi ya yi wata 2 da tafiyarsa, to sai dai waya da suke da shi tare da bidiyo call da suke yi kullum yana kallon iyalan shi cikin farin ciki. Kamar kullum yau ma ya kama Juma'a ne. Sun yi abincin sadakan da suka saba duk ranar Alhamis da Juma'a. Ya dawo daga masallaci yake faɗa wa Momi zai je Zaria gun abokin shi zai ƙara aure. To Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya daga can kai Allah Ubangiji ya sa ka samo mana sirka. Murmushi ya yi tare da rufe baki kawai ya ce, Momi, Momi kuma sai na rasa mata duk garin nan, garin Kano, har sai na tafi Zaria? Ni gaskiya yaro ne, ni ban isa aure ba. Ya yi magana haɗi da rugawa zuwa ɓangaren shi. Momi ta tsaya kallon shi tana dariya. Sai da ta ɗan ɗaga murya yadda zai jiyo ta, ta ce, shekaranka 27 kake ce kai yaro ne, to ka bari na zaɓo maka mata da kaina tunda na ji kai yaro ne. Ya ɗan juyo ya ce, no, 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 momi. Yana shiga ko ya faɗa ya yi wanka tare da shiryawa cikin farin shaddansa da hula baƙi, haka zalika takalmi da farin gilas ya sa ya fito. Wow, masha Allah. Yadda ya fito kuwa Abdul Jalal ba kaɗan ba, ya fesa turare ne mai matuƙar ɗaukan tashin ƙamshi. Inda ya fito falo, momi ta kalle shi ta ce, wannan wanka Abdul Jalal, dole ka yi min sirka yau ɗin nan ma. Shi ɗin ma dai sallama ya mata ya fita, motar shi kai tsaye ya ɗauka.
Ya kama hanyar Zaria cikin kwanciyar hankali yake tafiya. Awa 3 ne ya kai shi garin Zaria. In kai tsaye Tudun Wada ya nufa, inda ake ɗaura auren abokin nashi. Lallai akwai ta, lallai akwai ta. Matar da ce a cikin littafin Uncle J. Me kuke tunani zai faru? Ga jaruminmu ya iso garin Zaria. Kar fa ku manta, jarumarmu ma tana nan a garin Zaria. Haske ta Wahid. Yana isa kuwa an fara shirin ɗaurin aure. Ko minti 5 bai yi da zuwa ba aka ɗaura auren Nura da Mai Jidda. Wasu daga cikin mutanen ne suka fara watsewa, sai ‘yan uwan ango da abokanan shi ne suke gun ana ƙara taya juna murna. Hotel ango ya kama ma abokai domin a yi shagali a can saboda an jima da daddare za a yi dina. Suna isa Jalal ya samu gado ya haye saboda ya gaji sosai. Bacci ya yi ya huta, bayan ya tashi ya watsa ruwa ya canza kaya zuwa kalar pink shadda ne, wadda ango ne ya ɗinka da abokanan shi saboda ita ce anko ɗin. Sun yi matuƙar amsar jikin shi ba kaɗan ba, tamkar shi ne angon, sai tsokanar shi ake saura shi. A haka suka tafi a mota. A motar shi aka ɗauki amarya zuwa hall ɗin da aka kama. Jannat Love na hango ta a zaune kan tabarma tana tsefe kai. Samira ce ta taso da saurinta tana kumbure kumbure kamar za ta bugi Jannat Love ɗin, take cewa, "Wato saboda ina son Wahid shine kika zagaya kika same shi ko? To wallahi bara ki ji in gaya miki, ko ba jima ko ba daɗe sai na samu Wahid, ke kuma kin rasa wannan, kin rasa wannan alƙawari na ne." Mama ce da ta ji kamar hayaniya ta leƙo tare da faɗin, "Samira, lafiya dai nake jin wannan hayaniyar?" Ta ce, "Ina kuwa lafiya? Yarinyar ki za ta min ƙwacen saurayina saboda ta zamo lusara. Ta samu nata mijin mana, za ta zo ta mini ƙwace. Allah dole sai ta bar min Wahid." Babbar magana, in ji Jannat. Ta miƙe ta ce, "Samira, to ina so fa ki sani, shiru shiru fa ba tsoro ba ne malama, gudun magana ne. Bara ki ji in gaya miki, ban san kina son Wahid ba saboda baki nuna mini ba, kuma shi kanshi wadda kike magana a kai bai ma san kina haukar banzan nan taki na wai kina son shi ba." Ta ɗauki bokitin wankanta ta shige bayi, dama saura 3 kawai ta gama tsefe kanta, wanke kanta ke son ta fara yi. Gashi kuwa kamar zai ci kanshi a kanta saboda yawan gashinta. Ba ta son kitso mai yawa a rayuwarta, bai fi a mata 10 ko 8 ba, shi ma kuma mama ce ke takura mata ai hakan. Nan dai aka bar Samira. Mama tana jin Jannat na wannan magana ta koma cikin ɗaki. Dama gyaran shinkafa take, ta wuce fu tana magana ƙasa-ƙasa. Lokacin da Jannat ta fito daga bayi, mama ta ce, "Jannat, dama kenan kin san saurayin ‘yar uwanki ne kenan ko ɗaya? To ki faɗa mini gaskiya, me yake faruwa? Ko dai dama ita yake buƙata da ya ganki ya dawo kanki?" Ta yi wannan tambayoyin ne duka lokaci ɗaya. Kin san tana son shi ne? Ƙwalla ce ta kawo mata idanunta inda ta ce, "Wallahi mama, ba son ta yake ba, hasali ma jiya da ya zo fira ne ta gan shi har suka gaisa, amma aikin san layin su Anti Hadiza a nan yake, shi ne mai ɗinkin nan na su Anti Hadiza, kuma kin san yana ma mutanen gidan aiki, mutanen gidan nan ma aiki. Ina tunani a nan ta san shi har ma take wannan maganar." Mama dai shiru kawai ta yi domin bata san me za ta ce ba, sannan kuma ba ta son tashin hankali ko kaɗan saboda hankalinta tashi yake yi ta shiga damuwa matuƙa sosai, shi yasa ba ta shiga hidimar kowa sai wadda ya sa ta cikin hidimar shi. Mama ta ce, "To yanzu dai ki shirya, zan baki saƙo gun gwaggonki, matar ƙanin babanta kenan. Can wajen Tudun Wada za ki je ki kai mata." Ta ce, "Mama, da kin bar aiken nan zai gobe, zuwa gobe zai fi. Yanzu yammaci ta yi." Mama da kuwa ta yi mata tare da cewa, "Uwaki saboda gidan dan gidanku yau ba Alhamis ba ne da zaki ce a bari sai gobe. Gobe Juma'a ne. Ki kwana ɗaya Saboda kin ga Asabar Islamiyya. Bata fuska ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce, "To mama, bari na sa kala ɗaya a cikin leda ko?" "Eh, ki sa mana, ni ma bari na zuba musu awara a tafi musu da ita." Wannan kenan. Samira zaune take a gaban wani kasurgumin bokanta mai aiki kamar yankan wuƙa, ta ce, "Ina so ne a yi musu farraƙu, ya ji ya tsane ta, ya dawo sona. Ba wanda yake so sai ni. Ba na son ya aure ta saboda ni ina son shi. So nake a raba su kamar yadda yaro yake barin nonon uwar shi." Daga muryar yayi tare da faɗin, "An gama, amma fa ki sani sai kin kawo hantar jaki da idon raƙumi mai farin mai jiki fari." Zaro ido Samira ta yi ta ce, "Na shiga uku, ina zan samu waɗannan kaya ne kuma?" Ɗaure fuska ya yi ce, "Dama kin shiga uku mana, tunda har kika zo nan wajena. Ai kin gama shiga uku tun daga nan duniya har izuwa lahira, kuma kina cikin uku har duniya ta naɗe. Za ki ba da kuɗi a bawa aljanai kuɗi su je su kawo miki? Don haka in kin shirya, bismillah. Kuɗi ne mai matuƙar yawa, idan kina son aiki kamar yankan wuƙa dole ki biya kuɗi da yawa. Don wannan aiki naki kuɗi zai ci ba kaɗan ba." "Boka, kamar nawa kenan?" "Miliyan 20 ne." Zaro ido ta yi tare da cewa, "Ina zan samu waɗannan kuɗaɗe masu uban yawa haka, boka? Gaskiya boka ne kan ban da wannan kuɗi, ban da hanyar su, amma me zai hana mu yi abin da muka saba kawai?" Murmushi kawai ya yi mata tare da cewa, "To tashi ki shige daga ciki, ina zuwa." Uncle J kenan kashi na huɗu, har ila yau daga taskar ɗan Hamza, wadda ya samu rubutowa daga matar Ɗaya. Yayin da ne kuwa ɗan Hamza, uba ga Sadiq, baba ga Fatima, ya karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Ai kuwa miƙewa ta yi da hanzarinta ta tashi ta shige ciki. Bayan ta shige ne ya gama dube-duben shi ya tashi ya kulle ƙofa ya bi bayanta ya shige ciki ya same ta ta zamo ready har ta tuɓe shi take jira. Masha Allah. A can wajen dina ma an ci abinci an sha mai matuƙar kyau, masu rawa sun yi rawa, waɗanda suke daga zaune suna kallo suna nan suna kallon masu yi tare da ɗan daddanna waya. To Abdul ma yana gefe yana daddanna wayar shi, shi dai Jalal ganin ba garin su ba ne, take ya kama kanshi domin wannan 'yan matan da yake gani. So don haka ganin yanayin 'yan matan da yadda suke ne yasa ya kama kanshi, kuma gashi ba garin su ba ne, hakan yasa ya kama kanshi domin wannan 'yan matan da yake gani duk ba kalan shi ba ne, saboda yara ne ƙanana, duk yara ne 'yan matan ƙawayen amaryar. Duba agogon wayar shi ya ga ƙarfe 6:30, ya miƙe tare da ce ma ango, "Kaina yana ɗan ciwo ba, gaskiya zan koma, ina ga sai dai in kun iso kawai." Ango bai ji daɗin haka ba, haka dai ya yi mai sallama ya fito. Motar shi ya shiga tare da kunna ta, ya miƙo hanya domin dawowa masaukin shi. Wayarsa ce ta yi ruri alamun ana kiransa. Ɗagawa ya yi tare da faɗin, "Hello mommy, wallahi na yi missing ɗinki over." Daga can ɓangaren mommy ta ce, "Haka ko? Dama haka ake yi idan ka yi kewan mutum. Ai in ka yi kewata da sai ka kira ni, saboda an shiga hidima. Ka je ka ma manta da ni ko? Ni ne kawai da na san na damu da kai na yi kewanka na kira ka." Ya buɗe baki zai yi magana kenan sai kawai ji kuke yi wani irin ƙara kikau. Ya buge mutum wadda ban san wane ne ya buge ba. Da sauri ya fito daga motarsa don ganin aika-aikan da ya yi, jiki na rawa ya samu mutane aka kama ta aka sa mai ita a mota ya nufi asibiti mafi kusa da ita. Wannan shine takaitacce daga cikin littafinmu mai taken Uncle J kashi na huɗu. Tafa, wai ma waye ne aka buge? Lallai kam yau ake yin ta.
Duka shi ma wannan ɗin a nan zan dakata. Sai a yi min haƙuri da uzuri. Mu garzaya zuwa cikin littafin mu mai taken Uncle J, kashi na 5, da yardan Allah zai zo muku ba da wani jimawa ba. Wannan littafi mai taken Uncle J ba wani labari ne mai tsayi ba, kamar yadda na faɗa muku. Ya samu rubutowa ne daga matar Ɗaya, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi a madadin shalelen Ɗaya, wato matarsa, yayin da ni kuma ɗan Hamza uban Sadiq na karanto muku. Nake yi muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika kuma na samu saƙonninku. Ina godiya sosai masoya na gaskiya, masoya na haƙiƙa. Saƙonninku ya zo gare ni, masu gaisuwa, masu fatan kairi, masu addu'a, duk dai da sauransu. Ina godiya. Allah Ubangiji ya saka, ya bar zumunci, ya bar so da ƙauna. Sai dai kawai in ce mu je zuwa kashi na gaba wanda zai zo muku ba da jimawa ba. Sannan abin tambaya, shin wa aka buge ne? Tudun Wada. Jarumar mu ma dai an aike ta Tudun Wada, kuma a irin wannan lokaci za ta tafi. Gashi jarumin mu ma biki ya ɗauko shi daga Kano zuwa Zaria. To ko dai ita aka buge ne? Shin ina labarin Samira da Boka da suka shige ciki? Dama sun saba, kenan ta jima tana zuwa. Shin aikin sun zai yi nasara ko ba zai yi ba? Amsoshin yana nan a cikin littafi na gaba.